Tunda an kwana yanzu ai tun ajiyan shi ma na kira shi na shi to dan Allah ya dawo gidana. Sai ce wai lafiya? Na ce lallai ya fito gidansa ya dawo. Wannan makocin nawa sai ya dawo, sai cewa nayi ta zo min da wata magana ne yanzu, amma ta maimaita a gaban ka. Sai na sa ta maimaita wannan magana, ta ce ta shiga wannan gidan fa akalla ya kai 10. Shi ma hankalin sai tashi, muka fitowa waje, wallahi da kyar muka rabu da bawan Allah nan, dan wajen 12 ta yi. Na dawo gida na hankali tashi, shi ma kwana muna wannan kukan. To muna cikin wannan yanayi garin Allah ya waye har 8 ba karya ba. Ƙarshe dai ta ringa haɗa kayayyakinta da kayayyakin ƴaƴanta. To daman a baya ma na manta ƴaƴan nan guda 4 ne, amma kuma guda 3 ne duk maza suke raye, ɗaya macen sai Allah ya karɓe ta.
Ina sarki.
To sai zama wannan guda 3 sai ta haɗa su, sai ta ware kayan babban, wannan guda biyun sai ta niyyar tafiya da su. Sai na ce mata zan je in dawo, zan je in nemo fatawa musamman mafita a ciki. Har lokacin iyayen ta musulmi ta ce lalle a gaya musu. Na kira waya na gaya wata kanwan mahaifiyarta, dama idan duk wani abu ya faru ita nake kira ma muke duk wasu abubuwa da ita. Na kira wannan kanwan mahaifiyarta ta na gaya mata kinji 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 abin da ya faru. To wallahi kafin fa in fita in je in dawo eh, kawai sai na zo na tarar da gidan ta kwashe, an kwashe ta, sun zo da mota.
daga neman fatawa,
Daman wannan kanwan mahaifiyarta ta kira ni, kana gidan ne? Nace a bana gidan, amma na fita zan je in dawo yanzu. Sai suka yi amfani da wannan damar suka zo, kin ga irin wulakancin da suka yi wa kayana, misali kamar ce kayana na sawa.
To abin da gashi a yadda kuka yi sakin ma ba so kuke.
To ba su dubi wannan abin ba. Suka fata-fata da duk, suka ɗauki duk wani abin da ransu yake so ya ɗauka, suka ɗauka. Kayana a wulakanci aka bar su a ƙasa. Wasu abubuwan masu muhimmanci wanda ba nata bane ba, wallahi duk tafiya suka yi da su. Na zo na ga gidan nan ya ɗaki na kuma bata na ce misa baki gaya mata ce me za ta gaya ma. Ita ta ga an zo da mota da wasu maza ana ta ɗiba ɗiban kaya na fita da su. Yace amma ba ki gaya min ba ko flashin ke min. Ita ma ne ta ce ita ba za ta iya haɗa wani abu ba. A zatonta na sani. Ta ce to ita ta yi zaton na san abin da yake faruwa, kuma fita su kenan na dawo gidan nan. Shikenan na zo na kalli irin barnar da aka yi min. Akwai abubuwa masu muhimmanci wallahi, wani abubuwan da tun kafin na aure ta nake da su, amma wallahi duk an taba da su.
Kamar me?
Duk a ƙyale wannan.
To shike.
Yawa, babu rikici.
Sirri ne.
Yawa. Shikenan.
Ka gaya min daga baya.
Aka zo da hotuna, ni ma abocin aji hotuna ne. Akwai hotunan da ni ne na sa aka yi mata, kuma bayan Tun na yawwa, tun na gun sauka da kuma na da haihuwa da ta ringa yi.
tun wajen sauka kenan.
Yawwa, wannan malamin nasu dama na faɗa baya sana'arsa guda biyu ce, yana yin ɗinki kuma yana yin ɗaukan foto.
Ga koyarwa.
To wannan ɗaukan foton ta ya fi shu'ura a kansa. Wallahi duk lokacin da ta haihu, wannan bawan Allah shi nake wakiltawa ya je ya yi hoton suna. Duk da za a yi suna. To sai zama lokacin ya dan fara manyanta, nauyi ya dan fara hawa kansa, sai yana da yara wanda yake tura su wasu ayyukan na foto, sai ya tura wasu su je su yi wannan fotukan, wannan foton da za a yi na wannan sunan. Sannan babu ɗan da ta haifa wanda ba shi ne ya je har gida ya masa huɗu ba. In ta haihu zan sanar da shi wacce ta haihu, ya zo gida ya mace wa ɗan huɗu ba, kuma ranar suna a turo da mai foto a zo a yi. Akwai ɗan ma da shi ne ranar da zai turo da wani mai masa aiki bai samu dama ba, wallahi shi ya zo da kansa ya ringa yin fotuna a gurin. Har mata suke cewa kun ga wani gode gode da shi, ko kunyan mata ma baya ji, ya zo yana ta ɗauke ɗauken hotuna a gurin taro, ko kunya ma baya ji.
Eh, ana ta tsaye.
To a wannan lokacin akwai hotunan da ya ringa ɗaukanta wanda gaba ɗaya bai sako mana su a cikin wannan hotunan da aka kamun ba. Dan ya sa ta ringa ɗaukan hoto ita kaɗai ya ringa yi mata. Amma wallahi wannan hoton ko guda ɗaya ba a kawo min shi ba. Ni ma duk abin dalili zai zo nan gaba. Shikenan aka gama wannan badakala. Malamin wannan malamin makocin su da suke tare da shi a gida ɗaya, ibugo mun waya. Na buga man waya na ce man wani kaji sun na zo na gida na tarar sun fa kwashe Kaya gaba ɗaya.
Su muhimman kaya.
Eh, an ɗiɗɗebe. Amma a fatawoyin da na samu, auren nan face shi ma akan wannan fatawa yake, kuma wannan aure ina nan, aure bai mutu ba. Ya ce to amma wane da wane da wane sun ce auren nan a ƙyale shi haka Allah ya kadarta mana, kada mu kuma mu zauna kuma mu shiga cikin kuma wani haƙƙi na Ubangiji. Shikenan dai aka dai bar wannan magana, sai muka koma neman ya za a yi, misali wata fatawa za mu samu. Ba a kama suna a wannan shiri, amma akwai manya-manyan malamai guda biyu wanda sai da na je na neme sa kuma na samu ganin su akan wannan matsalar tamu. Na farko ya kawo fatawa ya ce aure na nan. Ya ce aure na nan, aure bai mutu ba. Na biyu, duk ba wanda baya bayani a gidan rediyo kuma ya ɗaukaka akan bayaninsa a gidan rediyo. Na biyu ya ce mana aure gaskiya babu shi, a haƙura kawai a bawa Allah, idan da rabu a koma. Sai na samu wayannan malamai kuma guda uku, su ma duk malamai na ne. Ɗaya malami na ne har gobe ko yau ɗin nan Allah ya yarda zan je zauna makarantarsa in karɓi karatu. Sannan shi ma ya ce aure a haƙura, dama shi ne wanda ya zo gidana. Ɗayan limamin unguwar mu sha babban malami ne ya ce a haƙura. Shi ma muka kira wani babban malami a nan, shi ma ya ce a haƙura.
Mutum ɗaya dai aka samu.
Mutum ɗaya aka samu rinjaye. To duk wayannan abubuwan da suka faru da wannan neman fatoyin nan, wannan babban wannan malamin nata, kuma wannan ɗan uwan nawa, ko ce amini na, Yawwa, sai na je na kwashe na gaya masa duk abin da ake ciki.
wanda ya dai sula haɗa wurin.
Duk wani abu da ake ciki sai na je na kwashe na gaya masa. Ƙarshe sai zama ba na son zaman yara na a hannunta. Shi na so nake yara na su dawo hannuna.
Su haɗa guri.
Yawwa, su ci gaba da makarantar da suke yi. Kuma ina ganin kamar ni na son ga yaro na duk abin da na ci ya zama shi ma yaro na zai ci wannan abin. Shine sai na ɗauko yaran na ce a bani sun dawo. Da na ce an da zan dawo da yara, to sai suka ce a ɗan bari da yaran suna ƙara ɗan ƙwari a haƙuri. Shikenan wancan babban da yake gurin amaryata, ita ma sai sabuwar badakala ta shiga tsakaninmu. Saboda wallahi abincin da zai ci a cikinsa, kuma akwai abincin a gidan, wallahi yaran baya samu.
Me yasa?
Kawai ita kuma sai Allah bai sa mata san wannan ɗan ba a cikin zuciyarta.
Amarya.
Eh, Allah bai sa mata san wannan ɗan a cikin zuciyarta ba. Kuma ko lokacin da uwarsa take gidan ma na ɗan fara ganin wasu alamu, amma ban tabbatar ba sai da zama babu uwarsa. To wannan shine wata badakala ita ma kuma ta fara bujurwa tsakanin na da ita.
Amarya.
Amarya. Shikenan kuma da ita ma bata jima sosai ba, tunda ko haihuwa fara ba ta ba, to amma kuma lokacin ta kusan haihuwa. Ba jima ba sai amarya ta haihu. Da ta haihu, ɗanta bai ɗan fara ɗan kwari kaɗan, sai labari ya zo ai ga babasu, ga mai ɗaki na wadda babasu babban ɗana ta zo unguwar, amma fa ta je wannan gidan da kana ta. Sai na kaza ta raina ko ta zo yin barka ne. Ƙarshe akwai ɗana guda ɗaya a hannunta. Sai na ce a je a ɗauko min yara. Sai aka je a kawo min shi. Da aka kawo min shi, na gan shi, shi yaron ma ya ɗan fara manta da ni, sai zama ya ɗan yi min ɗan ƙiuya, sai kama kuka, na ce a je a mai masa da shi. Wallahi har ta bar unguwan nan ba ta zo gidana ba. Ta ga wani ɗan jaririn da aka haifan ma. To ana cikin wannan yanayin, ita ma amarya ta sai badakala ta ƙara bulluwa tsakanin yara ita.
Daga gurinta.
Yawwa, akan ɗana. To a baya ganin na kakkai ƙararraki daban-daban na uwar gidana, wanda ban sami wani goyon ko ci gaba ko wani dacewa ko gyara akan wannan abun ba.
Goyon baya. gyara.
Sai na kadarta wannan amarya tawa har mu tsufa ba zan taɓa kai ƙararta ba. Gaskiya na sa wannan abun a cikin zuciyata, ko me zan haɗiye, tun da kai ƙaran ma ba shi da wani amfani sai da kima ta ringa raguwa. To ina wannan cikin wannan yanayin, sai akwai badakala ta farko da ta fara faruwa tsakanina da ita. Ni ina son ga an yi daidai, ba na son ga an yi abu na ba daidai ba. To idan kamar ta shiga period haka, to zan mata tambayoyin farkon shigar, wani lokaci abin ya zo. Idan ta yi tsarki zan tambaye ta wani lokaci kuma abin ya ɗauke, saboda sai ta akan sallolin da Da ya dace a ce ta tafi. To wannan sai zama ba ta son ta gaya min, saboda idan ta gaya min lokacin da yanayin ya zo, to akwai sallolin da zan ce sun hau kanta.
wancan yanayi
Ita kuma ta dawo ta rama wannan sallolin ne ba ta ƙauna.
Ba ta so.
Eh, haka idan ya ɗauke zan ce to akwai sallah kaza da sallah kaza tana kanki. To shi ma wannan sai dai a bar ta kawai ta abin da ta ga dama. Sai na gani kuma zan iya wannan tafiyar ba. To nan ma sai muka fara samun ita ma takun saka. Ƙarshe har na kai manzalin da na rantsuwa idan akan wannan zan gaya mahaifinta. Irin da ba ta bani haɗin kai akan irin wannan abubuwan, warware mata abubuwan da za su taimake ta duniya ta da lahirarta. Wata rana sai zama bata na tambaye ta mai kwanta bani ga masasshiyar magana, sai ta ringa min dan haka haka.
Yawo da hankali.
Ni kuma sai na jawo shi kawai sai na kira mahaifinta a wayata. Sai ma gaisa da shi. Na ce baba da na kirawo ka ne akan wani abu da yake Ban taɓa Ban taɓa kan matsala, ban taɓa kiransa ba, ko mace ko namiji ko waye na ta ban taɓa ba sai wannan na farko.
Dama kuma ka taɓa kiran mu. Akan matsala.
Sai na ce ice lafiya? Na ce wallahi wance ce akan matsala abu kaza, amma ba ta ba na haɗin kan da zan warware mata abin tun ta zama cewa ta ɗauki addininta akan santa na daidai. A yana faɗa masa wannan kalma sai cewa yayi ai wannan ba hurumin sa ba ne, ai shi tun da ya riga ya aurar da ya aura min ita kuma hurumi ya koma kaina, tarbiyyarta da duk wani abu da take so ko ba ta so ya koma kaina, ni zan koma in je mu Musasanta, nuna mata ba a gajiya.
Ku sasanta.
Na ce ai baba na yi iyayi na, na yi ba ta ji, na yi iyayi na, ai wance ba haka take ba, ai wance ai mai jin magana ce, wance ai ba haka take ba.
Eh, ba mata.
Eh, muka katsa waya. Sai mai kwan sami dan masu maganu masu daɗi ko taushi, sai kuma na samu da na shiga damuwa. Na ce ah, kaga bawan Allah na maimakon shi ma ya dan bani dama bai bani dama ba kuma na shikenan wannan ta wuce. Na ce mata to Allah ya da na yi iyayi na kuma Allah ya san na yi, ba na san dama Allah ya kama ni da laifin muna tare da ke ban nusantar da ke wasu abubuwan da ya shafi addini ba, tunda ba kya so kuma na faɗa a gyara abun na gaba za a samu wannan gyaran ba. To gaskiya ni na cire kaina daga wannan, ba na ƙara tambaye ki baki abin da kike so.
Haka.
To wannan shine matsalar farko da muka fara samu da ita Eh, da kuma kai ƙararta.
Da ita amarya.
Shikenan sai ɗana idan za a je makaranta, sai wata rana malaman suka kira ni don Allah suka ce yanzu suna son gani na. Da na je sai suka ina shiga ofis na ce ni ne mahaifin wani wani, bai ce komai ba sai ce yau to zo nan. Wallahi kawai sai ya jawo ni sai ya fito da ni ƙofar makarantar, sai ya nuna min wani guda ake zuba abincin yara ko kuma makota ma suke zuba abincin su dabbobi suke ci. Yace nan gurin kullun abincin da ya ɗanka yake zuwa da shi a nan gurin muke zubar da shi, sai dai mu koma gurin yara mai cokali ɗaya mai cokali biyu mu zuba masa a flas ɗin shi dan abincinsa baya ciwa, kuma sai ya ringa bin yara ina nuna musu hannu ina yi musu roƙo.
Yana roƙo.
Eh, kuma mun ga alama kana biyan kuɗin makaranta da wuri, sai mun ga to kuma yaro na da zuwa da plus mai kyau, ya za a ce kuma babu abinci mai kyau, kuma abincin nan na jiya ne ake zuba masa. Wallahi wallahi kullum sai na ba da kuɗin indomi shi zai siyo da kansa. Amma wallahi ba ta dafa masa ta dafa.
Kuma shi yaron bai taɓa gaya ma.
Bai taɓa faɗa ba. In ta dafa sai ta ce je dawo yanzu bata gama ba. Sai ta zuba wa ɗanta ya cinye wannan abincin.
To.
Shi ba a zuba masa, ya zuba masa kwanan nan abinci kuma ko ɗumamawa ba za a yi ba. Shi za a zuba masa makaranta da shi.
Wata ran ya jike, wata ran kuma sai
Yawwa. Wata rana ina zaune kawai sai aka bugo min waya. Ai wani ya faɗo daga kan benci daga makaranta.
To.
Kuma an rasa ina wani abu kamar shi farfadiya kuma ko na aljanu kuma aljanu aljanu. Sai dai aka ɗauko shi akan gargafa masa ruwa, aka ce masa, aka kama sunansa, lafiya lafiya, me yake damun ka? Sai bai magana ba. Sai aka ce ko abinci ne zaka ci? Sai da kai abinci zai ci. Sai aka ɗauko yaron nan aka kawo shi gida, aka ce ga nan yunwa yake ji bai ci abinci ba, ita ta koro shi makaranta. Sannan fa ta zuba masa abinci, ashe wai cewa ta yaje ya dawo bata gama ba.
Yunwa cewa ta kai shi ƙasa.
To wannan matsalar Wannan matsala ita na fara samu, na fara mata nasihohi, na fara mata nasihohi, ita ma kuma bata ɗauka ba. Sai abu fa ya fara kaiwa kuma ga iyayenta ne ma. Zan buga waya sanar da babata ga halin fa da muke ciki. Ƙarshe Ba wani abu da zai zama cewar na ci gaba ko kuma samun sauƙi ga wannan abin. Wallahi sai ɗauko yaron nai na ce kawai bari mai da shi cikin gurin uwarsa, ya so a canza min makaranta. Haka na ɗauko yaron na dawo da shi gida gurin mahaifiyarsa. Na ce haɗa shi da yan uwansa a sa su a makaranta, duk abin da ya kama na bayarwa na kuɗin wata da kuɗin makaranta duk a gaya min zan biya. Aka gaya min abin da zan dinga bayarwa, aka fara aika musu da shi. To wannan sai ya zama cewa ba ta da wata kima idona, saboda Allah ya sani ina son in ga ƴaƴana a gabana, ba na son a ce sun tafi wani guri ya zama ba a gabana suke ba. To wannan dalilan watan an ta samawu uwar gidana ta cuce ni ba karamar cuta ba. Wallahi an ta samawu a tsari na rayuwata da na ɗauko rayuwata ba na son hayaniya, kuma na ɗauko rayuwata ne akan mace ɗaya ta ishe ni ƙarin rayuwata, ba zan ƙara aure ba. Don har addu'a nake wa kaina Allah kai ya bani ikon ƙarin aure. Na yi wa kaina wannan addu'ar ba san adadi ba. Kuma wallahi sai da Allah ya jarrabe ni da lokacin da nace zan ƙara aure. Dan da nace zan ƙara aure, wannan amaryar tawa kafin in same ta sai da na samu ƴan mata 11. Wannan ƴan mata 11 Eh, amma ɗai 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 daban-daban, ba wai a dunkula ba.
Kusan dozin ki. To.
Wannan ina fara zuwa ne.
Wani bi nan aka haɗa su dozin.
To dozin ɗin ki na ita.
Ha ita dozin.
Eh, in na fara zuwa wajen wannan sai in ga zuwa ɗaya, kuma kowace zuwa ɗaya ne ko biyu ko uku, bana wuce wannan. A wannan zuwa ɗaya ko biyun sai in ga wannan bata dace da ni ba, sai in watsi da ita. A haka a haka haka Allah da ya bani wannan, ana samun wannan.
Ka samu wannan
To a tsari na ni kawai zan tsaya da mace guda ɗaya ne mai ƙara rayuwarmu, mai rayuwarmu mai daɗi, cikin jin daɗi, cikin annashuwa, a haka na so mi. To amma duk wannan a matsalolin nata su ne fa suka sa na auro wannan ta biyu, kuma ya zama ita ma muka fara samun wannan matsaloli da ita. To wannan san ƴaƴa su dawo gona, kuma ita wannan ganin ta ƙi riƙe ƴaƴan, kuma iyayenta ba su ban goyon bayan ta riƙe ƴaƴan ba. Sai na fara tunanin ƙarewa wata mata.
Ka ƙara sabon aure.
Sai na ce zan ƙara sabon aure. Sai na fara tunanin to wacce ce za ta dace da ni, yawwa. Sai na ce ni ba zan ƙara ɗauko budurwa ba, kamata in sami mai hankali wacce to tana da ɗa ɗaya ko biyu, za ta fi nutsuwar, yawwa, za ta ɗan riƙe min ƴaƴana. To sai na fara neman aure da wannan kamfen ɗin, amma kuma ba budurwa ba. Wani abokina sai na fara masa wannan maganar, shikenan sai ce min yayi za mu duba. Ƙarshe ce za mu je gurin dillalai mu duba a gurin dillalai, yawwa. To muna cikin wannan yanayin sai daga cikin wani abokan sai ya tafi hanya suka yi haɗari sai ya kare. To na je gurin sa da daman ɗabi'a ta ji ranar Lahadi, sai in je gurinsa kawai sai in zauna a gurinsa sai mu wuni.
Hira.
Sai mu hira, ɗan ɗauke ma wannan kewar muna hira da shi. To na je wata Lahadi, na je gurinsa kawai sai ga wata mahaifiyarta a gidansu aka riƙe ta. To sai suka zo da ita da yarta.
Dubiya.
Suka zo duba shi. Shine sai ce min yayi bai fa san fanna neman aure ba. Kawai sai ce min yayi wani ga mata na yama ka ganta nan ta taba aure kuma sau ɗaya, amma ba ta da ko guda ɗaya, kuma wallahi wannan mai haƙuri ce kaza kaza kaza, a gabanta a gaban uwarta. Na kalle ta, ta kalle ni, ƙarshe ne yawa ban ce komai ba.
Amma ka ga a zuciya ta ka ta harba? Ta ka san irin wannan kallon na lokaci da aka yi kallon kallo sai kuma kaga an shiga wani yanayi na so da ƙauna.
To To gaskiya na dai kalle ta, kuma ita ma ta kalle ni. Kashe dai baba ta shiga gidansu dama a cikin kamar irin kamar stream din saka nan yake wannan jiya a zaune yake. Shikenan ta ban mu a nan gurin dama kuma suna wasa da dariya da yarinya. Suka wasa da dariyansu ta shiga cikin gidan ita ma sai ta ne da Allah da gaskewa ne wannan bazawar ce wallahi bata ma taɓa haihuwa ba. Sai ya ce to bari Allah ya baka lafiya sai mu magana daga baya. To ni duk wani abu da zan yi nawa dama zan je fara addu'a ne da istihara akan da alkhairi Allah ya zaba mana. To muna cikin wannan addu'ar har Allah ya bashi lafiya, sai tuntuɓe da maganar na ya maganar ruwanci na je kai shiru. Na ce eh zaka ji. Wata rana sai ce min bari in zo ɗauke shi mu je gidan nasu. Izo na zo na ɗauke shi muka tafi gidansu. Da muka tafi gidansu ta wannan baiwar Allah Muka je aka yi sallama da ta fito iban mu tare, muka dan fara tattaunawa, sai na fara mata kamfel da ni matsala ta. Ni fanna da matsaloli, sai na gaya mata gaskiya.
Dalilin da ya sa mana
Yawwa, zan aure ne saboda 'ya'yana. Saboda ina son samu mai hankali ne, sa ban tsaya kan budurwa ba. Na san wa samu wata za ta riƙe min 'ya'yana kuma ta riƙe min su tsakani ga Allah. Gaskiya wannan kamfel ɗin da shi na je mata, kuma ta karɓi kamfel ɗin 100%. Ta je mun kuma ta aminta, ta yarda za ta riƙe yaran nan tsakaninta da Allah. Ƙarshe na kawo magana gidanmu.
Za mu karkare a wannan tsari duba da ne lokaci gare ku abokan aiki.